منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله تعالى، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, yan uwa musulmi, ina mana gaisuwa ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ina godiya ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala wanda ya tara mu a wannan fili mai albarka a yau wannan safiya ta Lahadi, 6 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1426 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina. Yinin da shine yini na 9 ga watan 10 shekara ta 2005 miladiya. Ina godiya ga Ubangiji ta'ala da ya bani ikon ansa wannan gayyata da aka yi daga ƙungiyar mata musulmi, wato FOMWAN, reshen jihar Yobe. Wannan gayyata an mun irin ta bara a lokaci makamancin wannan a cikin watan Ramadan, amma kuma saboda rashin lafiya ban samu damar zuwa ba. A yau na zo da wuri, na zo tun misalin ƙarfe 9:20, a daidai lokacin da ɗaya bisa ukun wannan taron ba su zo nan wannan wurin ba. Waɗansu dalilai suka fitar da mu daga cikin wannan wuri ne da mai girma mataimakin gwamna, wanda shi ne dalilin da muka ɗan zo kuma a makare daga baya. Matashiyar da aka ce zan yi magana a kai, su wane ne mata musulmi? Ko menene hakikalin mace musulma? Sifofinta, ɗabi'unta, halayenta. Yaya ayoyi na Alƙur'ani mai girma da hadisan manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama suka shata yadda ake so ya mace ta kasance? Wannan shine abin da za mu yi magana akai a yau. Na kasa magana zuwa gida biyar. Kashin magana na farko, alaƙar mace da ubangijinta. Kashin magana na biyu, alaƙar mace da kanta a karan kanta. Kashin magana ta uku, alaƙar mace da iyayenta. Sannan kashin magana ta huɗu, alaƙar mace da mijinta. Sannan kashin magana ta biyar, alaƙar mace tsakaninta da 'ya'yanta. Idan akwai sauran lokaci sai in kawo kashin magana ta shida, alaƙar mace tsakaninta da ƙawayenta. Na farko, alaƙar mace tsakaninta da Ubangiji subhanahu wa ta'ala mahaliccinta. Ta wannan fuska so ake mace ta zanto mai imani, cikakken imani, imani da Allah, imani da dukkan abin da ya wajaba a yi imani da shi, yadda da Allah subhanahu wa ta'ala a matsayinsa na abin bauta, ba abin bauta bisa ga cancanta sai mahalicin da ya halitta kowa ya samar da komai. Ta yi imani da littattafai da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya saukar a zamunna daban-daban, da annabawan da Allah subhanahu wa ta'ala ya turo a lokuta daban-daban. Ta yi imani da littattafai da mala'ikun Allah subhanahu wa ta'ala, mala'ikun da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ne kaɗai ya san yawansu, tare da bambance sunayen waɗanda Alƙur'ani ko hadisi ya bayyana sunansu da bambance ayyukansu, kamar mala'ika Jibril da wannan sunan, aikinsa kuma shine jakadan Allah zuwa wajen annabawa don isar da wahayi. Kamar Mika'il da wannan sunan, aikinsa kuma shine aka ɗorawa nauyin kula da saukar da ruwan sama da kuma fitar da tsirrai. Kamar mala'ika Israfil wanda Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ɗora nauyin yin busa a kansa, shi zai yi busa ta farko wadda kowa zai mutu, kuma shi ne zai yi busa ta biyu wadda kowa zai tashi a ranar tashin kiyama don hisabi a gaban Allah. Kamar Munkarun da Nakir, waɗanda su suke yin tambaya ga dukkan mutumin da ya mutu bayan an binne shi a cikin kabarinsa.
Yadda da mala'ikun da suke rubuce ayyukanmu da maganganunmu, wa inna alaikum lahafizina kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun, ma yalfiz min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Yadda da dukkan abin da ya wajaba imani da shi, ana son mace musulma ta zama haka. Duk abin da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya lissafa shi a matsayin ɗaya daga cikin rassa na imani, to ta yadda da shi a matsayin reshe na imani, a matsayin gaba ta imani, ta yadda da shi a matsayin gaba ta imani. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya bayyana a cikin hadisi sahihi, imani yana da bangarori 60 da ɗoriya, a wata riwaya ya ce 70 da yan kai. Mafi girma daga cikin ɓangarorin imani kalmar la ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Mafi zama ƙarami a cikin ɓangarorin imani imatatul adha an tariq, kawar da dukkan wani abu mai cutarwa daga kan hanya, kamar mutum yana tafiya ya ga kwalba ko dutse ko kusa ko dukkan wani abin da idan mutum ya taka zai iya cutuwa, abin na iya masa lahani, mutum ya tsaya ya kawar da wannan abu, ɗaya ne daga cikin ɓangarorin imani. To wajibi ne mace musulma ta zama haka, ta yadda da dukkan ɓangarorin imani, ta yadda da dukkan abin da ya wajaba imani ne. Sannan na biyu, ta zanto ba ta sakaci wajen sallah, salloli guda biyar a yini da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya wajabta, waɗanda saboda muhimmancin wajabcinsu ba a wajabta su ba a ƙasa irin yadda aka wajabta sauran ibadoji, sai da aka yi Isra'i da Mi'raji da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Isra'i din ita ce tafiyar dare daga Makka zuwa Baitul Maqdis, tafiyar da ta kai tafiyar wata ɗaya idan da za a tafi a ƙasa ko akan doki ko akan raƙumi. Mi'raji din ita ce daga Baitul Maqdis zuwa sama har zuwa saman bakwai. A nan ne inda aka wajabta sallah a daren Isra'i da Mi'raji, dan saboda muhimmancinta. A karan fari an wajabta ta a matsayin sallah 50, aka rinka ragewa har ta dawo a matsayin sallah 5. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ba na canja zance, tana nan duk da adadinta ya dawo sallah 5, amma ladan zai zama ladan sallah 50, ma yubaddalu alqawlu ladayya, dan ba na musanya zance, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan ke nuna muhimmancin sallah. Da haka Ubangiji ta'ala ya mayar da ita rukuni daga cikin rukunan musulunci guda biyar. Da haka mace musulma ba ta sakaci da sallah. Daga lokacin da ta san cewa ta zama baliga, ta san sallah ta zama wajibi a kanta, sawa'un ta yi aure ko ba ta yi aure ba. A yadda aka saba a rayuwa ta gargajiya, da mace ba ta fara sallah sai an yi mata aure. Wata ma ko an yi mata aure ba ta fara sallah sai in ta yi haihuwar fari, wata ma sai ta yi haihuwa ta biyu. To wannan gargajiya ce da al'ada. Amma a koyarwa ta addini, daga lokacin da ya mace ta zama baliga, to sallah ta zama wajibi a kanta da sauran wajibai na addinin musulunci. Takan zama baliga ne kuwa tun daga yar shekara 12 ko 13, wani lokacin ma kafin ta kai haka. Bayan sallah ta farilla guda biyar a yini, wadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce tana kankare zunubi, tana ɗaukaka darajar bawa, mace musulma tana yin salloli na nafila. Domin salloli na nafila mahimmancin su shine suna cike gibin da aka samu a salloli na farilla. Salloli na nafila kuma daraja daraja ne, mataki mataki ne. Sallar shafa'i da wutri ita ce sallar da tafi kowace girma daga cikin sallolin nafila. Shi yasa manzon Allah baya barinta ko a cikin halin tafiya ko a cikin halin zaman gida. Daga nan gurin sai raka'atan al-fajr, wanda manzon Allah ya ce khairun min ad-dunya wa ma fiha, ta fi duniya da abin da ke cikin ta alkhairi. Daga nan gurin sai sallolin da ake kira ar-rawatib. Ar-rawatib su ne salloli raka'a 12 da mutum ke yi a cikin yini, wanda hadisi ya tabbata cikin Sahihu Muslim cewa dukkan bawa mumuni da zai tsare raka'a 12 a cikin yini, Ubangiji ta'ala zai gina masa wani katon gida a cikin aljanna. Waɗannan raka'o'i 12 a cikin yini, mutum zai raka'a 6 a lokacin azhar, wato raka'a 4 kafin azhar, 2 bayan yayi sallah azhar, ko kuma yayi 2 kafin azhar, 4 bayan yayi azhar din. Sannan bayan sallar magariba kuma yayi 2, ya zama 8 kenan. Bayan sallar isha'i yayi 2, sun zama 10 kenan. Daga nan sai guda biyan can da na yi magana ɗazu, wanda zai yi bayan alfajir ya ke so kafin sallar asubahi, raka'atan alfajir kenan, kaga sun zama raka'a 12. Waɗannan su ne ake kira rawatib. Daga nan gurin sai salatu duha, sallan walaha, Wadda a al'adance galibi tsofaffi ne suke yin su, amma sallah ce da manzon Allah ya ambace ta da suna salatul awwabina, sallar masu komawa ga ubangijinsu. Wato alamar mutum yana da ƙarfin imani da kuma kyakkyawan fata na samun shiga aljanna a gaina yin sallar duha. Manzon Allah ya bayar da zaɓi ga dukkan mutumin da zai sallar duha wa salatu duha, ko dai ya raka'a biyu, ko ya raka'a huɗu, ko ya raka'a shida, ko ya raka'a takwas. Duk abin da mutum ya zaɓa yayi ya halatta, ko wata rana ya biyan, wata rana huɗu, wata rana shida, wata rana takwas. A haka ake yin sallah ta walha. Dukan waɗannan suna cikin salloli na nafila waɗanda suke da matuƙar falala. Daga nan gurin sai qiyamul laili, sallolin dare, ko cikin Ramadana ko wajen Ramadana. Sallar dare a bace mai daraja. Manzo Allah ya ce mafificiyar sallah bayan sallar farilla ita ce sallar da mutum yayi cikin duhun dare, kamar yadda mafificin azumi bayan azumin watan Ramadana shine azumin da mutum yayi shi a cikin watan Al-Muharram, wato wata na farko a kalanda ta musulunci. Wannan hadisi yana cikin Sahihu Muslim. Sallar dare tana ɗaukaka darajar bawa. Ubangiji ta'ala ya yabi masu yinta da cewa ta tajafa zunubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiqun. Fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun jaza'an bima kanu ya'malun. Hakarkarin su yana nesa da inda shimfiɗar su take, domin lokacin da mutum ke tsaye kaga hakarkarin sa yayi nesa da kan katifar da yake bacci sama da lokacin da mutum yake zaune. Yad'una rabbahum khawfan wa tama'an, suna roƙon ubangijinsu don jin tsoron azabar da kuma kyakkyawan fata na samun rahamarsa. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, kuma suna ciyarwa daga abin da muka arzuta su. Fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun, ba wata rai da ta san me aka ajiye musu, aka ɓoye musu na kyakkyawan sakamako na abin da zai faranta rai a gidan lahira, jaza'an bima kanu ya'malun, sakamakon irin abin da suke aikatawa. Da haka mace musulma tana ƙoƙarin ribatar irin waɗannan ayyuka na falala. Sannan mace musulma an santa da yin azumi na wajibi da kuma yin azumi wanda yake na nafila. Sannan mace musulma an santa da jin cewa a duk inda ta take, duk inda ta sa kafa, tana jin akwai rakaba ilahiyya ta tare da ita. Abinda ake kira ar-rakabatul ilahiyya, abin da Allah ya faɗa cikin cewa inna Allah kana alaikum raqiba, a duk inda kuke Allah yana gadin ku, Allah yana kiwon ku. Abinda za ta ce da abin da za ta aikata ta san Allah yana kallanta, kuma ya sa mala'iku su rubuta abin da ta ce da abin da ta aikata. Babu yanda za a yi ta bayyana tsiraitinta a ɗakin da ba namijinta ba, ta bayyana tsiraitinta a ɗakin da ba nata ba, ba a gidansu ba, saboda tana jin cewa Ubangiji ta'ala yana kallanta. Kuma ta san cewa manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya faɗa cikin hadisi sahihi cewa dukkan matar da ta yaye tufafinta a ɗakin da ba namijinta ba, a gidan da ba na iyayenta ba, to kamar ta keta hijabin da ke tsakaninta da mahaliccinta. Ta san manzon Allah ya faɗa haka, don haka tana kaffa kaffa a cikin rayuwarta. Mace musulma tana yadda da dukkan abin da Allah ya kaddara mata a cikin rayuwa. Abu na farin ciki takan ɗauka cewa daga Allah ne, ba dabarar ta ba ne ba. Idan abu ya same ta kishiyar farin ciki na bakin ciki kuma takan ɗauka cewa kaddarawar Ubangiji ne. Ba ta damuwa, ba ta jin cewa wani ne ya yi mata ko wasu wanta ne suka yi mata. Dan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kawo hoton yadda ya kamata mummuni ya zama a ɗaya daga cikin halayen nan guda biyu. Mummuni na gari idan alkhairi ya same shi sai ya gode wa Ubangiji, baya jingina abin zuwa ga dabararsa, sai ya jingina abin zuwa ga falala ta Ubangiji. Mummuni na gari idan kishiyar alkhairi ya same shi to sai ya haƙuri ya jure, baya yin fushi da abin da Allah ya kaddara masa. A inda yake cewa ajaban li amril mu'min inna amrahu kulluhu khair, in asabathu sarra shakara fa kana khairan Allah, wa in asabathu darra sabara fa kana khairan Allah. Abin mamakin lamarin mummuni, al'amuransa gaba ɗaya alkhairi ne. In farin ciki ya same shi sai kaga ya gode wa Ubangiji, sai hakan ya zame masa alkhairi, tunda Allah ya ce la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. In kun yi godiya cikin dangin ni'imomi da nake baku zan kara muku, amma idan kun bijire kuwa to lallai azaba ta mai tsanani ce. Wa in asabathu darra sabara fa kana khairan Allah.
Idan kuwa abin damuwa ya same shi, abu mai cutarwa ya samu mummuni, to sai ya haƙuri, haƙurin nan sai ya zama masa alkhairi. Tunda a wani wuri Allah ya ce inna ma yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab. Allah yana cikawa masu haƙuri ladan su ba tare da lissafi ba, ba a kidaya wajen lada ga masu haƙuri. Dan haka mace mummuna ta san wannan, sai ya zanto ɗabi'ar ta shine yadda da dukkan abin da Allah ya hukunta game da ita. Mace mummuna ba ta zuwa wajen boka, ba ta zuwa wajen malamin duba, ba ta zuwa wajen malamin tsubbu dan wata buƙatar kanta ko kuma dan ta cutar da 'yar uwarta. Wannan ba ɗabi'ar ta ba ne ba. Ta san cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya faɗa cikin hadisin da Imam Muslim ya ruwaito, dukkan wanda ya je wajen malamin duba ko boka ya tambaye shi wani abu kuma ya gaskata abin da malamin duban ya faɗa masa, lam tuqbal lahu salatu 40 yawman, ba za a karɓi sallarsa ba ta kwana 40. To sallah kuma ita ce abin da za a fara yi wa mutum hisabi a kai ranar tashin kiyama. Idan ta yi kyau, ana sa ran sauran ayyukan su yi kyau. Idan ta lalace, dukkan ayyuka sun lalace. Ta san cewa manzon Allah ya faɗa cikin hadisin da Imam Abu Dawud ya ruwaito, dukkan wanda ya je wajen boka faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya kafircewa abin da aka saukarwa manzon Allah sai da mun tabbata gare shi. Dan haka ba ta duk zuwa wajen boka ba ko malamin duba. Duk abin da take son za ta yi a madadin duba sai ta yi istikhara, dan shine abin da manzon Allah ya bayar a madadin duba. Jabir dan Abdullahi ya ce manzon Allah ya kasance yana koya mana istikhara irin yadda yake koya mana sura daga cikin surorin Alqur'ani dan mu iya. Abin da ake kira da istikhara, neman zaɓi. Kai ne kake son zaka yi aure, sai kake son ka san alkhairi ne ko ba alkhairi ba ne. Ke ce wani yake neman ki da aure, sai kike son ki san shin akwai alkhairi wajen auren ku da shi ko babu alkhairi. Kai ne kake son zaka fara wani aiki ko zaka fara wani kasuwanci, sai kake son ka san alkhairi ne ko ba zai zama alkhairi ba, abin ya koyi gare ka. To sai kai istikhara ko ki istikhara, kuma abin ba wahala, kuma kai zaka yi da kanka, ke zaka yi da kanki, wani baya wa wani istikhara. Yadda mutum zai yi shine zai sallar nafila raka'a biyu a kowane lokaci ya ga dama, ko da daddare ko da rana. Waɗansu malamai suka ce ko da lokacin da aka karhanta yin sallar nafila ne ya halatta kai. A raka'a ta farko mutum zai karanta Fatiha da qul ya ayyuhal kafirun, a raka'a ta biyu Fatiha da qul huwallahu ahad. Yayi tahiyya, yayi salatin annabi, yayi sallama, sai ya karanta du'a'ul istikhara da manzon Allah ya koyar da sahabbai. Addu'ar da ake yi ta neman zabi din ita ce: Allahumma inni astakhiruka bi ilmik wa astaqdiruka bi qudratika wa as'aluka min fadlika al'azim. Har zuwa ƙarshe. Ka je wajen malami ya rubuta maka ita, ya karanta maka ita har ka iya. Ma'anarta, ya Ubangiji, ina neman zaɓinka, ina neman ka yi min zaɓi ta hanyar zaɓinka, ina neman ka bani iko ta hanyar ƙudurarka, ina roƙonka daga falalarka, domin kai ne masanin gaibu, domin kai ne mai falala, falala wadda take mai girma. Ya Ubangiji, in ka san wannan al'amari da zan yi alkhairi ne a gare ni cikin addini na da rayuwata, to ka sauƙaƙe min shi in yi cikin sauƙi, ka kaddara min shi, ka bani ikon yin sa. Ya Ubangiji, in ka san wannan al'amari da zan yi, zaka ambaci sunan abin, sharri zai zama mun a cikin rayuwata ko addini na da ƙarshen lamari na, to ka kawar mun shi, ka kawar da ni ga barinsa, ka canja mun alkhairi duk inda yake, sannan ka bani ikon yin sa. Ma'anar abin da ta kunsa kenan. Idan har mutum yayi wannan, babu laifi yayi sau biyu ko sau uku. Ina nufin ya maimaita sau biyu ko sau uku, kai yau kai gobe kai jibi. Ba mafarki za ka gani ba, za ka ji wani abu ne a cikin zuciyarka nan natsuwa. Idan Allah ya zaɓan maka yin abin, za ka ji ka natsu da abin a cikin zuciyarka. Idan Allah bai zaɓar maka shi ba, za ka ji zuciyarka ba ta natsu da shi ba. Kar ka gina akan so na abin ko rashin so, a'a, natsuwar zuciya. Dan akwai lokacin da kana son abu amma zuciyarka ba ta natsu da shi ba. Dai idan ka gina akan so, wannan baya nuna Allah ya zaba maka. Dan dama kafin ka istikhara kana so. Natsuwar zuciya ake nema.
To da zaran ka samu natsuwar zuciya, to Allah ya maka zabi. Da zaran ka ji zuciyarka ta kai ta komo, to Ubangiji ta'ala bai nufi ka da kai wannan abu ba kenan, bai maka zaɓin wannan abu ba, sai kai ƙoƙarin ka yanke shi, ka haƙura da shi, duk da zuciyarka tana so ka haƙura da shi. To wannan shine wajibi ga mutum, abin da zai yi a madadin duba, a madadin zuwa wajen boka. Mace musulma takan da zanci tufafi da ya kamata ya mace musulma ta sa a matsayinta na budurwa ko bazawara ko matar aure, a matsayinta na 'yar makaranta, a matsayinta na ma'aikaciya. Takan sanya tufafi da shari'ar musulunci ta amince mace ta sa lokacin da za ta fita daga gida. Tufafin da zai rufe jikinta, ba inda zai bayyana sai fuskarta da tafin hannunta. Tufafin da ba na kwalliya ba, sannan babu ƙanshin turare ta tare da ita, ba ta sanya turare lokacin fita, domin haramun ne sanya turare lokacin fita. Takan sanya tufafi na musulunci. Mace musulma ba ta keɓanta a inda babu kowa daga ita sai namiji, tunda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce ba yanda za a yi ɗa namiji ya keɓanta a wurin da babu kowa daga shi sai mace, face sai shaiɗan ya zama na ukun. Mace musulma ba ta yin tafiya daga garin da take zuwa wani gari ita kaɗai, dole sai da mijinta ko muharraminta. Direba ba muharrami ba ne, sai dama in akwai dangantaka ta jini da ya kamata ya zama muharrami. Da haka ka'idar musulunci dole sai da muharraminta ko mijinta. Kuma haka manzon Allah ya faɗa cikin hadisi. Wani cikin sahabbai ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, an rubuta ni cikin sojojin da za su je yaki, ga matata kuma za ta je aikin haji, kuma babu wani muharrami tare da ita, yaya za a yi? Sai manzo Allah ce in talik wa hujja ma'a imra'atik, fita daga cikin sojojin jihadi, je ka tafi aikin haji tare da matarka, tunda ba muharramin da zai tafi tare da ita. Aka cire shi daga cikin sojojin da za ta fi jihadi. Duk waɗannan ababai da na kidaya ababai ne da in kun lura da su alaƙa ce ta tsakanin mace da mahaliccinta. Yayin da za ta yi ɗaya daga cikin wannan, ba ta neman izinin mijinta, ba ta neman izinin wanta, ba ta neman izinin mahaifinta, ba ta neman izinin shugabanta ma'aikata, dan za ta yi sallah, dan za ta yi azumi, dan za ta yi qiyamul laili, dan za ta yi waɗannan al'amura duk gabanin gaba ɗayan su ibada ne na tsakaninta da mahaliccinta. Sai dai in abu ya zama nafila, to dukkan aikin nafila miji yana da haƙƙi akan mace cewa sai ta nemi izininsa, musamman in ya ci karo da lokacin yana da buƙatar ta kan wani aiki da za ta yi masa, ko yana da buƙatar ta a karan kanta. Amma duk abin da yake wajibi ne ba nafila ba, to ba ta buƙatar neman izinin miji ko mahaifinta kafin ta aiwatar. Ko miji yana so ko baya so, dole ta yi, domin haƙƙin Allah shine abin da yake wajibi mace ta gabatar da shi akan haƙƙin kowa a sararin duniyar nan. Bangare na biyu, alaƙar mace da kanta. Alaƙar mace da kanta a musulunci, na farko ana son mace ta zama mai tsafta, tsaftar jiki, tsaftar tufafi, tsaftar mahallin da take zaune. Ina nufin mahalli ya shafi gida, gida ko ya ƙunshi falo, ya ƙunshi ɗaki, ya ƙunshi kicin, ya ƙunshi ban ɗaki. Duk wanda yana cikin kewaye inda mace take zaune. Dan mace ta zama mai tsaftar jiki lokacin da za ta fita, amma a je gidanta a ga ɗakinta da datti, a ga kicin ɗinta da datti, ban ɗakinta da datti, wannan kazama ce, ba mai tsafta ba ce ba. Mai tsafta ita ce wadda ta zanto mai tsafta a dukkan waɗannan bangarori: tsaftar jikinta da tufafinta da mahallin da take zaune. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi bayanin tsafta a cikin hadisai masu ɗumbin yawa. Tsaftar tufafi din da tsaftar jiki, ayoyi na Alqur'ani sun yi ishara zuwa ga tsafta. Ubangiji ta ce wa thiyabaka fatahhir, inna Allah yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin, fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbu al-mutahhirin. Akwai mazajen da suke son tsafta, Allah yana son masu tsafta. Akwai mazajen da suke son tsarki, Allah yana son masu tsarki. Ubangiji ce tufafi suka tsarkake su. Maza Allah ce wajibi ne kan kowane musulmi duk kazantarsa Allah kalla a ce yayi wanka a kowane mako. Maza Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya bayyana haka cikin hadisai masu ɗumbin yawa. Urwa ibn Zubair ɗa ne na Asma binta Abi Bakar Siddiq, Allah ya kare da a gare ta, wanda Asma ita ce yayar ummuna Aisha matar Annabi. Yace wa inna la nasma'u darbaha bisiwak.
Yace muna wasa a gidan Ummu na Aisha, yaso da dama abin da yake jan hankalinmu motsin asuwakinta lokacin da take tsaftace haƙoranta. Aisha matar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi yana cikin Sahih Muslim. Ita Aisha da kanta take cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kana la yarkudu laylan wala naharan fa yastayqiz illa tasawwaka qabla an yatawadda. Manzon Allah bai taba kwantawa barci ya farka ba da daddare ko da rana face sai ya tashi da asuwaki a bakin sa yana tsaftace hakoransa kafin ya alwala. In dai yayi barci ya farka ko gingidi ya farka, sai ya ɗauko asuwaki ya tsaftace hakoransa, saboda barci na sa yawon bakin kai canja ko yaya, minti 10 ne, minti 15 ne. To kaga shi manzon Allah na yi, Ummu na Aisha na yi, wato shi da matarsa duk suna yi kenan. Da haka ana buƙatar tsafta. Wata rana manzon Allah na zaune a cikin masallaci, sai ya ga wani mutum gashin kansa a rikide, ga datti, ga shi kuma bai taje gashin kansa ba. Sai ya nuna shi da hannu, wato yana umartarsa, yana masa magana da hannu irin maganan bebaye, dan kare masa magana da baki jama'a su ji ya masa fallasa. Yana masa haka, wato fita ka je ka wanke kanka, ka gyara gashin kanka. Sai mutumin ya fita, ya je ya wanke gashin kansa, ya gyara gashin kansa, ya taje, ya gyara gemunsa, sannan ya shigo cikin jama'a. Sannan sai manzo Allah ya ce, haba, haka ba ya fi ba mutum ya zo kansa da gemunsa a gyare? Ai ya fi sama da ya zo cikin datti cikin jama'a. Sai malamai suka ce, to kun san cewa dai da tsaftar namiji da tsaftar mace wanne fa muhimmanci? Ko faɗa ne na mace. In ya zanto namiji bai ƙyale shi haka ba, to ina ga mace? Min babu aula. Namiji kansa an ce ya gyara gashin kansa, kare bar shi a lalace, ya gyara gashin gemunsa, kare bar shi a lalace, to ina ga mace? Min babu aula ta zanto mai kula da gashin kanta, ta zanto mai tsaftace jikinta. Ba a son mace ta zanto kazama a karan kanta. Musulunci ya ci karo da kazanta. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya lissafa waɗannan al'amura, yake dukkaninsu suna daga cikin tsarki na musulunci. Abu na farko, yanke farce. Abu na biyu, aske gashin hamata. Abu na uku, aske gashin gaba. Kuma ya nuna cikin wani hadisi, gashin hamata da gashin gaba ya kamata cikin kowane kwana 40 a ce mutum ya yi aski. Abu na huɗu, manzo Allah ya ce aske ko kuma wanke dukkan wata mahaɗa ta gaba inda yake zama wurin matattara ta datti. Mahaɗar gaba, yanzu idan ka lura da mahaɗar ka ta nan wurin gwiwar hannu, daidai nan wurin yakan zama wurin datti. Haka gwiwar ka ta kafa, daidai nan wurin yakan zama mai wurin datti. Matse matsin cinyoyi yakan zama wurin tara datti. Hamata yakan zanto wurin tara datti. Gindin wuyanka yakan zanto wurin tara datti. Hanci yakan zanto wurin tara datti. Manzo Allah ce dole ne musulmi ya rinka bibitar waɗannan wurare, yana gyara gindin kunne, dole ne da tara datti. Ko wanka mutum ya je, idan kazami ne, idan ya wanka ya dawo za a gane. Dan taba kunnen sa gaji, za a ga ka kwakwalo datti. Sai dai kuma kai maka ka kai kazanta, dan ka nuna masa kai mai tsafta ne, sai ka dan samu hanki haka ko tishu a hannunka, ka ce ka gani kai kazami ne, ka nuna masa. Ma'ana dole sai mutum yana lura da waɗannan wurare. Mace sai tana kula da irin wannan, in ba haka ba sai ki zama kutaka a wurin miji. Dai idan namiji ana buƙatar haka, ina ga mace? Dole ana buƙatar ta zama mai kula da irin waɗannan ababai. Amma wani sai zauna farce ɗin nan, wata bata kula cewa farce ya girma ta yanke shi, ko farce na kafa ko na hannu, zako zako kamar kyanwa, ba abin da ya dame ta. Sannan kuma sai ya zama wurin matattarar datti, da shi za ta rinka yanke yanke a yanzu lokacin azumi ɗin nan, da shi za ta zo ta yi yanke yanken salat. Ya za a ci salat ɗinki a ji daɗi da wannan farce zako zako a hannunki? Duba ki gani da kanki ba. Wanda yake tunda kin ji na faɗa za ki rufe, ba komai, rufe don rufin asiri, ba komai. Amma dai ko shakka babu dai wannan ba abu ne mai kyau ba, ya kasance kawai an bar farce haka zako zako, ko na hannu ko na kafa. Da haka mace musulma za ta zanto mai tsafta, mai tsaftar jiki, mai tsaftar gida, mai tsaftar komai da komai, ya zanto a tsaftace. Kuma ku sani cewa tsafta ɗin yana daga cikin rukunin aure. Sannan mace musulma za ta zanto mai kwalliya. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya taba ganin wata mace hannunta fari sal, sai ya tambaye ta, kina da miji? Tace eh. Ita kuma hannunki fari sal, ko lalle babu, ko ƙunshi babu, sai ka ce hannun namiji. Sai mace musulma na buƙatar yin lalle, kuma ya kasance ta iya zaɓar design mai kyau.
In ma bata iya ba, ta zaɓo ta taya ta zaɓen design mai kyau, ko ta sa mijin ya taya ta zaɓen irin wanda yake so ya gani a jikinta, a hannunta ko a kafarta, babu laifi. Shi kuma ya karfafe ta akan haka. Ko da yake wani lokaci akan samu matsala wajen waɗansu mazajen, ko da matarsa ta yi lalle baya yabawa, ko da matarsa ta yi kitso baya yabawa. Waɗansu mazan suna da wannan matsalar, ta yi kitso baya ganewa, ko ta yi kitso ko ba ta yi ba, ta je gyaran gashi ta dawo baya yabawa. To wannan yana konawa mace rai, da yawa daga cikin mata wannan yana kona mata rai. Kai da za ka karfafe ta idan ta yi kitso ta dawo ka ce, "Wai wai wai, gaskiya kitson nan yayi kyau, wace ce ta yi? Gaskiya wannan ni zan biya, ya kamata duk wata ta zo, kai duk sati 2 ni zan zo." Ya kamata kai wannan, sai ka kara mata kwarin gwiwa. Wace ce ta yi wannan lallan? Gaskiya ta iya, wai ya kamata a nemo ta. To irin wannan yana da kyau. Amma ta yi, ta fito da hannun, ta ɗan yi wasa da shi haka a gabanka, wai dan ka gani kamar yadda ake kallon wata, jinjirin wata idan ya tsaya, kai kuma ba ruwanka, ba abin da ya dame ka. Hakikanin gaskiya ka kashe mata gwiwa, wannan ba daidai ba ne ba. Abu na gaba, mace musulma a karan kanta ana son ta zanto mai tsakatsakiya wajen abincinta, wajen ci da sha da tufafi. Ta zanto mai bi tsakatsakiya cikin tsarinta na gudanarwa. A abinci ta zanto mai bi tsakatsakiya, a abin sha haka, a tufafi. Wannan ne zai bata lafiyar jiki, wannan ne zai bata ƙarfin jiki, wannan ne zai sa ta zama mai nishaɗi, wannan ne zai sa ba za ta yi nauyi da yawa ba. Wannan fa duk malaman musulunci suke faɗa a cikin rubuce-rubucen su. Kar ku ɗauka cewa a cikin rubuce-rubucen 'yan boko na karanto ko alama, duk a cikin littattafai na addinin musulunci. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗa cikin hadisi ingantacce, ya ce: "Ma mala'a adamiyun wi'a'an sharran min batnihi." Dan adam bai taɓa cika wani mazubi mafi sharri ba sama da cikinsa. Ba wata kwantena da dan adam ya taɓa cikawa mafi sharri a duniya sama da ciki. Fa in kana la muhalata fa'ilan, in ya zanto dole sai mutum ya cika ciki din, to ga yadda zai yi cika ciki din. Fa sulusun li ta'ami, kashi ɗaya ya sa abinci, wa sulusun li sharabihi, kashi ɗaya ya sanya ruwa, wa sulusun li nafasihi, kashi ɗaya ya bar wa numfashi. Wannan hadisi ne ingantacce wanda Imam Ahmad ya ruwaito shi. Wato ya zanto cewa mutum yana tsara cikinsa a haka, kar ya zanto mai haɗama wajen cin abinci. Zai ba mutum lafiyar jiki, zai ba shi kuzari, zai ba shi nishaɗi, zai ba shi damar motsi da zirga-zirga cikin sanyin rai, kuma zai sa cutuka da dama ba za su shiga jikinsa ba. Sannan ya tabbata daga Umar ɗan Khattab yake faɗakar da mutane wata rana ce: "Iyyakum wal bitana fi ta'ami wa sharab." Ku kiyayi cika ciki da abinci da abin sha. Fa innaha mufsidatun lil jasadi. Cika ciki a take da abinci da abin sha yana lalata jikin dan adam. Murisatun lisaqam, yana gadar da wato cuta ga jikin dan adam. Muksilatun anis salati, kuma yana gadarwa da mutum kasala wajen sallah da sauran ibadoji. Wa alaikum bil qasdi fihima, ku zanto kuna bin tsakatsakiya wajen abinci ko abin sha. Fa innahu aslahu lil jasad, ya fi sa jiki ya samu lafiya. Wa abadu an saraf, kuma ya fi nisantar da almubazzaranci. Karshe ma dai Ubangiji ta'ala cewa yi wa kulu washrabu wa la tusrifu, ku ci ku sha, kar ku zanto masu israfi. Abinda ake nufi da israfi wato almubazzaranci. Da haka mace musulma ana son ta zama haka. Mace musulma ana son ta zanto mai kula da ilimi, ilimi na addinin musulunci da ilimi na rayuwa. Wajibi ne wace musulma ta kula da ilimi, domin ilimi shine dan adam. Dan adam ɓangare biyu ne: gangan jiki wanda yake ginuwa da abinci da abin sha da iskan da dan adam ke shaka da kuma wurin zama kayatacce mai kyau. Daga nan gurin sai kuma ruhi, rai, wanda kuma yake ginuwa a sakamakon ilimi tatacce da mutum zai samu, ilimi na addini da ilimi na zamani. Shi yasa wani mai hikima ke cewa: lisanul fata nisfun wa nisfun fu'aduhu wa lam yabqa illa suratul lahmi wad dami. Wato zuciyar dan adam ita ce rabi, rabin kuma shine sauran jikin dan adam, abin da ya shafi harshe da sauran.
Amma dai zuciyar ɗan adam ita ce rabin jikin ɗan adam gaba ɗaya. Zuciyar ɗan adam ba abin da yake rayar da ita sai ilimi, ilimin addinin musulunci da ilimi na zamani. Dole ne ya kasance mace tana ba da kulawa game da waɗannan ɓangare. Tun a gida ya zanto iyayenta sun tsora mata karatu na addini da ilimi na zamani. Da aka kawo ta gidan aure, miji kuma ya ci gaba daga inda iyaye suka tsaya. In ta samu sukunin yin karatu a gida, fa biha wa ni'mat. Ba ta samu sukunin yin karatu ba, sai miji ya sa ta karatu na karatu wanda za ta yi koda tana babba. Ba a girma da yin karatu. Kuma shi karatu kullum in ka ce yanzu na yi girma da yinsa, to ka bari aka yi wata ɗaya, sai ka yi da na sanin ina ma na fara tun watan da ya wuce. Aka yi shekara ɗaya, sai ka ci yatsa ina ma na fara tun shekara da ta wuce. Idan an ci sa'a ta yi karatu wani mataki na karatu, har ma ta samu wata takardar shaida ta karatu, diploma ko digiri na ɗaya ko na biyu, duk wannan baya nuna an wuce karatu. Dole a gida tana da tsari na karatu, tana da wani rukuni a cikin ɗakinta wanda ta ware na littattafai wanda take nazarin su lokaci bayan lokaci, kaset kaset da take sauraron su don haɓaka iliminta, video ko audio kaset waɗanda take yawan sauraron su don ci gaban kwakwalwarta. Tana da tsari na sauraron waɗansu shirye-shirye masu amfani a gidan rediyo ko talabijin waɗanda suke da alaƙa da addini ko noma ko kiwo ko kiwon lafiya ko wayewa ko zama na duniya ko rayuwa ko tarbiyyar yara, gidajen talabijin da rediyo ɗin na nan gida Najeriya ko na waje, gwargwadon matakin ilimin da take da shi da yarukan da take ji waɗanda za ta iya karuwa. Dole ɗan adam yawa kansa wannan tsarin. Mace musulma haka ake son ta zama, lokutan ta gaba ɗaya a tsare suke, ba ta bari lokuta su tafi a banza ba tare da ta karu ba, wato su yi ta wucewa a shirme ko cikin abin da yake baya da amfani ko kuma amfaninsa ya zama ɗan kankane matuƙa ƙwarai da gaske. Dole ana son mace musulma ta zama da wannan. Sannan mace musulma ita ce wadda take kwarewa wajen zaɓar ƙawaye na gari tun lokacin da take budurwa, haka da bayan ta riga ta zama mace babba matar aure. Tana budurwa ƙawayenta na gari ne, haka bayan ta zama matar aure ma ƙawayenta na gari ne. Aboki a wurin ɗa namiji da ƙawa a wurin ƴa mace suna da tasiri wajen wani irin salon rayuwa mutum yake ɗauka. Shi yasa wani mai hikima ke cewa anil mar'i la tas'al fasal an qarinihi wa kullu qarinin bil muqarin yaqtadi. Idan ka tashi sanin mutum baka san shi ba, nemi abokinsa. In ka san abokin shi to ka san shi. Ma'ana in ka ga banza ne abokin, to shi ma wancan din ya zama banza. In ka ga natsatsai ne, to ko shakka babu wancan zai zama natsatsai. Da haka ya kamata abokinka ya zama nagari, abokinka ya zama mai himma da kwazo. Ya kamata kawarki ta zama ta gari, kawarki ta zama mai himma da kwazo. So ake abokinka ya kara maka imani da takawa da tsoron Allah. Ka koyi abin kirki ta tare da shi. In ka manta alheri ya tunatar da kai, in za ka yi sharri ya hana ka. So ake kawarki ki koyi alkhairi ta tare da ita, ko na taimakekeniya wajen ayyukan alkhairi ke da ita. In kin manta alkhairi ta tunatar da ke, in za ki sharri ta yi miki wa'azi, ta tunatar da ke, ta nuna miki ba kyau. Ba kawa bace ba wadda za ta rinka zuga ki kullum yadda za ki rigima ke da mijinki. Ba kawa ce ta gari ba wadda kullum za ta rinka haɗa ke faɗa da sauran ƙawayenki. Haka ba kawa bace ta gari wadda za ta rinka haɗa ki rigima da ƴan uwanki, yayyanki ko kannanki ko makwabtanki, ta rinka nuna ba sa son ki, makiyanki ne, suna yi miki sharri. Ba kawarki bace ta gari wadda kullum za ta rinka ƙoƙarin shiga tsakaninki da iyayenki. Wannan ba kawa ce ta gari ba. Mace musulma takan kware wajen zaɓen suwa ya kamata su zama kawayenta. Sannan mace musulma kullum takan yi ƙoƙarin jika harshenta da zikirin Ubangiji, karatun Alkur'ani mai girma a kowane yini. Takan yi ƙoƙari ta ga ta warewa kanta wani kaso na Alkur'ani mai girma da take karantawa, hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, zikiri, salatin annabi da daɗin zance, umarni da kyakkyawa, hani daga mummuna. Duk wannan wani abu ne da ake son ta rinka yin sa a karan kanta. Wannan a ɗabi'ar take nan a karan kanta, haka ake son ta zama. Sannan mace musulma ba a son ta zama haka kawai a zaune ba ta motsi. Ya kamata tana motsi da kanta wajen amfanar da 'yan uwanta. Babu laifi ziyartar 'yan uwanta. Idan alkhairi ya faru, ta taya su murnar alkhairin da ya faru. Idan sharri ya faru, ta jajinta musu. Daga nan sai abu na uku, alaƙar ta tsakaninta da mahaifanta.
Alaƙar mace musulma tsakaninta da mahaifanta alaƙa ce ta da'a da biyayya, alaƙa ce ta rinka jin cewa shugabanni ne a kanta, domin haƙƙin mahaifa haƙƙi ne mai girma. Ubangiji ta'ala ya yi bayanin girman haƙƙin mahaifa a cikin Alƙur'ani a wurare da dama, kamar faɗin Allah ta'ala: wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidayni ihsana. Ubangiji ta'ala ya riga ya hukuntar, ya zartar, kada ku bautata wa kowa sai shi, iyaye guda biyu kuma ku kyautata musu. Kamar kuma inda Allah ya ce: wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana. Wato ku bautata ma Allah shi kadai, kar ku hada shi da wani, iyaye kuma ku kyautata musu. Hadisi ya tabbata cikin Bukhari da Muslim daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kare da gare shi. An tambaye manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam: ayyul amali ahabbu ila Allah? Cikin ayyuka wanne ne Ubangiji ta'ala ya fi ƙauna? Sai manzon Allah ya ce: as-salatu ala waqtiha, sallah a farkon lokacinta. Sai aka ce: sannan wanne? Sai manzon Allah ya ce: birrul walidaini, da'a da biyayya ga mahaifa. Sai kuma aka ce: sannan wanne? Sai manzon Allah ya ce: al-jihadu fi sabilillah, yin jihadi dan yada kalmar Allah a ban kasa. Dan haka wato kenan haƙƙin mahaifa abu ne wanda yake mai girma. Mahaifa ɗin nan ko da ba musulmai ba ne ba, dole mutum zai musu da'a, zai musu biyayya. Sai dai idan sun yi umarni da mutum ya saba wa Allah, to ba zai musu biyayya akan saba wa Ubangiji ba. Tunda Allah ya ce: wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma. Idan sun yi ƙoƙarin janka, dora ka akan ka saba wa Ubangiji, ka hada shi da abin da baka da sani akai, to kar ka yi musu biyayya akan wannan. Wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa, wato ka yi musu da'a da biyayya, ka yi abokantaka da su a cikin rayuwar duniya, a cikin ayyuka na rayuwar duniya. Amma idan sun ja ka kan wani abu na addini da ya saba wa Ubangiji, ba za ka bi su ba. Wata bi sabila man anaba ilai thumma ilayya marji'ukum fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Sannan iyaye guda biyu idan sun haɗu da juna, haƙƙin uwa ya ɗara haƙƙin uba girma. Wani sahabi ya tambaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam: a cikin dukkan mutanen duniya wa ya fi kowa girman haƙƙi a kaina? Sai manzon Allah ya ce: mahaifiyarka. Yace: sannan wa? Yace: mahaifiyarka. Yace: sannan wa? Yace: mahaifiyarka. Yace: sannan wa? Yace: sannan mahaifinka. A karo na uku ne sannan ya kawo mahaifiya, a mahaifi. Sai wannan ya nuna girman haƙƙin wato ainihin mahaifi, a mahaifiya akan mahaifi. Don haka kada ki zanto mai sabawa mahaifanki, kar ki zanto mai raina su, kar ki zanto mai wulaƙanta su. Abu na huɗu, mace musulma tsakaninta da mijinta. Na farko ya kamata mu sani cewa aure shari'a ce daga Allah, sannan kuma sunna ce daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yana daga cikin abin da mace musulma wadda take musulma din ta gari take yin fifiko akan sauran da shi, kyakkyawan zaɓi wajen aure. Takan zaɓa ta darje wajen mijin da za ta aura. Takan gina zaɓinta ba akan dukiya ba, ba akan wadata ko wata kawa ta duniya ba, akan addinin ɗabi'u na gari. Tunda manzo Allah ce: za a takum man tardawna dinahu wa khuluquhu fa ankihu. Idan mutum ya zo neman aure ya zanto kun yarda da addininsa da ɗabi'unsa na gari, to ku aura masa. Illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun arid. Domin idan ba ku aura masa ba, to za a samu fitina babba a ban kasa da fasadi mai girma. Da haka ya kamata a nan gurin ta zanto mai zaɓi na addini ga mutum, mai zaɓi na ɗabi'u da halaye na gari. Sannan kuma an santa da da'a da biyayya ga mijinta cikin duk umarnin da ya mata wanda bai saba wa Allah ba. Domin ta hanyar haka ne mijinta zai yarda da ita, za ta ba shi shawara na gari. Kishi baya sa ta bayar da gurguwar shawara wajen kula da ɗan da ba ita ce ta haifa ba. Sannan mace musulma ta gari takan zanto mai nuna ƙauna ga mijinta, ba ta yaɗa sirrinsa ga sauran mutane, ba ta kai kukansa wajen iyayenta. Domin idan tana yawan kai kuka wajen iyayenta, za ta zo ta shirya ita da shi, iyayen kuma suna ci gaba da jin haushinsa akan kukan da ta kai. Sannan mace musulma takan tsaya tare da miji cikin abin da yake tare da shi na farin ciki, kamar yadda take tsayawa tare da shi cikin abin da yake tare da shi na bakin ciki. Ba ta ja da baya idan yana cikin matsala, za ta tsaya ta taimaka masa har ya fita daga cikin matsala. Za ta ƙarfafa gwiwarsa a cikin rayuwa, kuma za ta taimaka mishi da shawarwari na gari.
Abu na biyar wanda ina tafiya a gurguje, na ga lokaci ya taho mana kuma na ga tambayoyi da yawa. Mace musulma game da 'ya'yanta, ana son ta zama mai ji cewa 'ya'ya amana ce ta Allah a hannunta, da Ubangiji ta'ala ya ɗaura a hannunta, kuma zai mata tambaya akan ranar tashin kiyama. Dole ne ta tarbiyyance su, don Allah ya ce: "Ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nar." Ya waɗanda suka yi imani, ku tsare kanku, ku tsare iyalinku daga wuta. Takan yi ƙoƙarin kula da 'ya'yanta, takan nuna musu rahama da jin kai da tausayi, takan nuna musu soyayya, ba ta bambanta tsakaninsu, da maza da mata duk ɗaya ne a wajenta. Takan yi musu addu'a ta gari a lokuta da take sa ran ansa addu'a. Takan tsara musu lokutan tafiya makaranta akan kari, da lokutan tafiya islamiyya akan kari, da lokutan hutunsu, da lokacin wasansu, da lokacin yin barcinsu, da kuma lokacin yin bita na karatunsu. Takan karkasa awanninsu, yaushe ya kamata su kwanta barci, yaushe ya kamata su farka. Takan lura da lokuta na ibadarsu, a gaban idanta suke cin abinci, a wani tsari ya kamata su zauna zaman cin abincin, ta tabbatar sun wanke hannu kafin su ci, sun yi bismillah kafin su fara, sun ɗauke kwanukan sun mayar inda ake ajiyewa, sun yi hamdala bayan sun kammala, sun wanke hannu bayan sun kammala. Takan koya musu kowane irin tsari, takan koya musu tsaftace jikinsu, tsaftar tufafinsu, tsaftace ɗakinsu da suke kwana, kula da shimfiɗinsu. Duk mace musulma ana son ta zama haka. Takan taya su zaɓen abokanai na gari idan maza ne, ko zaɓen ƙawaye na gari idan mata ne. Ba yadda za a yi ta ƙyale ƙawarta tana yin ƙawance da yaran da bata san ko suwaye ba, ko ɗanta na yin abokanai da 'ya'yan da bata san gidajensu ba. Ita take zaɓen abokanan dan ta san gidajensu, gida ne na gari da ake lura da tarbiyya, irin yadda ita take lura da tarbiyyar 'ya'yanta. Ba za ta yadda ba ita tana ƙoƙarin gina tarbiyya ta ƙyale 'ya'yanta na cakuɗuwa da yaran da za su rusa tarbiyyar da take ginawa ita da mijinta. Mace musulma ana son ta zama haka. Sannan mace musulma tana ƙoƙarin ɗorawa 'ya'yanta darasi na tarbiyya, gaskiya, riƙon amana, jarumta, tausayi, san juna tsakankanin junansu, girmama duk wanda ya girme su, ko da ba gidansu ɗaya ba, ballantana yayyansu, ballantana iyayensu, ballantana abokanan mahaifinsu, ballantana ƙawayen mahaifiyarsu. Takan koya musu kunya, takan koya musu dukkan wani hali na gari, takan koya musu ziyarar dangi a lokutan ziyara kamar ranakun Juma'a, lokutan karamar sallah da babbar sallah. Takan koya musu lokacin farin ciki su je su taya murna, takan koya musu lokacin jaje su je su jajinta idan wani abin jaje ya faru. Tun suna ƙanana ba su san ma me yasa ake taya farin cikin ko ake taya jaje din ba, don su tashi sun saba da irin wannan. Mace musulma takan haddace waɗannan al'amura ta bi diddigin su, takan ɗauka cewa ‘ya'yanta su ne mafi muhimmancin abu a wajenta bayan mijinta, don haka ba ta sakaci da su, ba ta danka tarbiyyar su kaɗai a hannun makaranta, ko ta danka tarbiyyar su a hannun talabijin, ko ta danka tarbiyyar su a hannun satellite, ko ta danka tarbiyyar su a hannun ƴan wasan kwaikwayo. Ba ta yarda da wannan ba. Ba ta yarda da kallon fina-finai a gidanta, sai waɗanda ta nutsu cewa ba su da hatsari dangane da tarbiyyar yara. Wannan shine halin mace musulma ta gari dangane da kula da 'ya'yanta. Dan uwa musulmi, abubuwan da na so in faɗa suna da yawa, to amma kuma lokaci ya tafi da yawa, gashi kuma na cikin watan Ramadan, waɗansu ku da yawa a ranar suke, sannan kuma ga tambayoyi. Idan na ce zan ci gaba, kila tun kuna fahimta kuna riƙewa har za ku zo ba ku iya riƙewa. Abin da ya kamata shine in dakata a nan gurin. Abin da na faɗa ya zama daidai, Ubangiji ta'ala ya sa mu yi tarayya cikin lada mu duka. Abin da kuma na yi kuskure ko tuntuɓan harshe, Ubangiji ta'ala ya yafe mun, kuma Ubangiji ya nuna mana kurakuran mu da mu gyara. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alhamdulillah, amma malam ka kai gaci kuma wasu na son ne ko da minti biyu ka ɗauka a kan mace da ƙawayenta. Akwai muhimmanci. Sai a haƙuri ma a ƙara mana ko da minti 2.
Mace musulma game da ƙawayenta, na faɗa a baya cewa yana daga cikin abin da ake gane mace musulma ta gari da shi, a ga ta kware wajen zaɓen ƙawaye. A can na ce ta zaɓi miji na gari, to kuma dole ne ta zaɓi ƙawaye.
Zaben ƙawaye ko yakan ginu ne duk lokacin da zaka zauna da mutum akan abin da zaka karu da shi ta fuskar addini da kuma rayuwa ta gari, ba kawai rayuwa ta ƙyale-ƙyale tun duniya ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗa cikin hadisi ingantacce inda yake cewa masalu aljalis salih wa jalis su ka hamil misk wa nafiq al-kir. Yace misalin abokin zama na gari da abokin zama wanda ba na gari ba kamar mai ɗauke da turare ne da mai rura ziga-zigi a makera. Su wanda yake ɗauke da turare, ko dai ka saya a wajen shi, ko ya baka kyauta, ko in kana tare da shi ka ji kanshi, baka yin hasara. Amma wanda yake rura ziga-zigi a makera kuwa, ko dai ya buce ka da kura, ya kona ka da tartsatsi, ko kuma ka rinka jin warin makera ta tare da shi. To haka manzon Allah ya ba da misali tsakanin aboki na gari da wanda ba na gari ba. Aboki na gari shine mai ɗauke da turare. Ka sai turare, kaga aboki na gari idan ka ce baka shawara ta gari, ba yanda za a yi hayince ka, zai baka shawara ta gari, zai faɗa ma gaskiya ko baka so. Kawa ta gari za ta faɗa miki gaskiya ko ba ta so. To shine ka sai turare kenan, dan ka nema sannan aka baka. Ko ya baka kyauta. Aboki na gari zai maka nasiha ko da baka nema ba. Kawa ta gari za ta baki nasiha ko da baki nema ba. To kin ga a nan gurin kamar mai turare wanda ya baka ba tare da ka saya ba. Ko kuma ka ji kanshin ko da bai baka ba. Aboki na gari halinsa na gari da kake gani yau da gobe sai ka koya ko da bai taɓa maka nasiha ba. Irin yadda kawa ta gari in kina tare da ita, hali na gari da kike gani sai ki koya ko da ba ta taɓa koya miki ba. To haka manzo Allah ya ba da misali. To amma idan mutum yana tare da aboki wanda yake ba na gari ba, kina tare da kawa wanda ba ta gari ba, to abin da yake faruwa shine kamar mai zuga zugi a makera. Mai zuga zugi a makera ko dai ya kona ka da wuta, ko kuma ka rinka jin warin makera ta tare da shi. To kawa ta gari za ta ɗora ki akan ɗabi'ar banza, hali na banza, ko kuma ke da kanki ki koya ko da ba ta taɓa cewa zo ki ba. Da haka a nan gurin aboki na da tasiri ta tare da mutum. Shi yasa manzo Allah ya faɗa cikin wani hadisin, innamal mar'u ala dini khalilihi falyanzur ahadukum man yukhalil. Mutum yakan rayu ne akan addinin abokinsa, kowa ya duba ya ga wa ya kamata ya zama abokinsa. Ita kuma abota ana gina ta ne akan san Allah, akan san manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Dan Allah madaukakin sarki ya ce al-akhillau yawma idhin ba'dhum li ba'dhin aduwwun illa muttaqin. Idan baki zaɓi kawa ta Garba, kika zaɓi gawa wadda take ba ta Garba, kullum sai ki ga zaman ku shine yi da mutane, da gulma da annabimanci da ƙarya da zage-zage da shiga haƙƙin mutane. Da kun zauna a wuri ko biyu, in ta uku ta taho, kafin ta zo kun kare mata kallo, wata atamfa ta sa, wani takalmi ne a kafanta, wani yari ne a kunnanta, wani zobe ne a hannunta, wani auroro ne a hannunta. A hanya kafin ta zo kuna yi da ita. Da zaran ta zo kuma shikenan a gaisa a yi shiru. In wata ta taho kuma sai a haɗu da ita kuma a yi da waccan da ta taho ta huɗu. To kun ga wannan ba tsawayen arziki ba kenan. To waɗannan suna da tasiri. Kuma waɗansu ƙawaye ɗin waɗanda ba na gari ba sukan zuga wata ƙawa har ta kashe aurenta tsakaninta da mijinta. Kuma abin da waɗansu ba sa ganewa shine bayan sun zuga cikin kashe aure tsakaninki da mijinki sai su je su nemi mijin. Haka tana faruwa. Wata za ta zuga ki dan ta nemi mijin daga baya, wata za ta zuga ki dan ita tana waje, Ubangiji ta ala bai sa ta samu miji ba, ki fito ku zama ɗaya ke da ita. Duk haka tana faruwa. To a nan gurin dole sai kin zaɓi ƙawa ta gari wadda za ta rinka faɗa miki gaskiya, wadda ba za ta rinka haɗa kin faɗa tsakaninki da mijinki ko ƴan uwanki ko kuma sauran ƙawayenki ba. Kuma galibi mata musamman masu ƙananan shekaru sukan ɗauka ƙawarsu ta fi son su ma sama da uwarsu. Da haka shawarar ƙawa a wajen su tana da muhimmanci sama da shawarar uwa. Wannan kuma kuskure ne. Babu yanda za a yi uwa da ta haife ki wata ta zo ta fi son ki sama da ita a duniya. Wannan ba gaskiya ba ne ba. Da haka sai a yi hattara. Dama ta ce minti 2.
Alhamdulillah, malam, Allah ya baka lada, Allah sa kuma abin da ka faɗakar da mu ya amfani mu ya zama tsoron mu ta shiga aljanna cikin firdaus. Amin. A malam, tambaya ta farko shine imam ne ya rafkanuwa a sallar la'asar, ya sallama a raka'a biyu, ya kawo raka'a ta uku, bayan ma mun ce subhanallah a raka'a ta uku ya yi sujada ɗaya ta yi sallama. To ya za a gyara wannan sallah?
To shi wannan wani irin imam ne wanda ke kuma ya yi raka'a ta biyu ya yi sallama, sai aka yi subhanallah, sai ya tashi, sai kuma a raka'a ta uku kuma sai ya sujada ɗaya, sai kuma ya sallama. To duka dai wannan dai in dai da zai iya fahimta rikicewa ne dai, ba a san dai menene ya faru ba, shi ne kadai zai iya bayanin me yasa ya samu kansa cikin wannan hali. Amma a nan take tunda yana zaunan bai riga ya tashi ya tafi raka'a ta huɗu ba, da abin da ya kamata ya yi shine sai ya ƙara raka'a, wato sujada ta biyu, sai ya tashi sai ya kawo raka'a ta huɗu, sai ya zauna ya tahiya, sai ya sallama, sai ya sujudun ba'di, shi kenan ya wadatar. Duk wannan ƙare-ƙaren da ya sujudan ba'di guda ɗaya ta wadatar a kai. To amma yanzu ai ba mu san yadda ya yi ba, tunda yanzu ana ba da labarin abin da ya wuce. Yanzu so ba mu san me suka yi ba, tunda dai dole ba za a ce yanzu sun baro wannan labarin haka suna jira sai sun zo wannan fatawar ba. Idan ba su yi komai ba haka a kwaɓe yadda aka kwaɓa wancan abin, yanzu ana jiran a zo wannan fatawar sannan a san yadda aka yi. To kaga kenan wancan sallar gaba ɗaya ba ta yi ba ne ba, gaba ɗayan ta ba ta yi ba, sai an rama ta kenan.
Allah ya wata malam ne ni ɗalibi ne ko mai magana shi
To shi kenan, to shi kenan. A wani ya bani labarin cewa abin ya faru kuma an sake sallar ne gaba ɗaya. Alhamdulillah. Na'am.
A malam ne kuma yana cewa shi ɗalibi ne kuma yana son shiga itikafi na kwana 10, amma yana da jarrabawa a cikin kwana 6. Shin zai iya fitowa ya rubuta jarrabawa ta kuma ya koma ci gaba da itikafi?
A ai da zaran ka fito itikafi ya rushe. Dan shiga itikafi ba a fita, sai dai in za ka kasa shi ne kai na kwana 3 daban ka fito ka gama, sannan kuma in ka gama jarabawa sai ka sake shiga kuma ka yi sauran kwanakin da suka yi saura. Wannan ya halatta, tunda ba lallai ba ne sai kai kwana 10 a jere gaba ɗaya.
Allah ya wata malam, mai tambaya na cewa shin ya halatta wanda ba musulma ba ta yi wa musulma kitso?
A'a, bai halatta ba wadda ba musulma ba ta ga tsiraicin musulma, bisa ga zance wanda yake mafi inganci cikin zantukan malamai. Dan gashin mace tsiraicin ta ne, ba a san wadda ba musulma ba ta ga tsiraicin ya musulma sai in ya zama larura kamar rashin lafiya. Abin da yasa dan gashi tsiraici ne kuma yana ɗaya daga cikin kwalliyar ya mace, idan ta ga gashin ne ya burge ta tana iya ba da labari, ko wajen ba da labari ta iya ba da labari ga wanda ba musulmi ba ko ga namiji wanda yake fasiki, kai matar wani tana da gashi, shi kuma wannan na iya tarsuwa a zuciyarsa, ya zai ya ga matar wani, ya zai ya ga gashin matar wani, daga nan ƙofar fasadi na iya faruwa. Wannan shine dalili. Ko mace musulma fasika ce ba a san a ba ta kai ta gani dan kar ta je ta ba da labari a wani waje, ballantana mace kuma wanda ba musulma ba. Wannan dai na cikin ababai waɗanda suke muna sakaci da su dan ba mu san su ba a addinin. Na'am.
Allah ya wata malam, a ƙari da wasu ci da wannan tambaya, shin yaya kuma mata musulmi masu zuwa salon wajen gyaran gashi wanda akasari galibin su ba musulmi ba ne ke da su?
Sai su lura ko su musulman su buɗe wurin gyaran gashin mana da kansu, tunda dai sana'o'i ne wanda kuma ana samun kuɗi da su. Wato mukan zama wai gidadawa, komai sai waɗanda ba musulmi ba za su yi mana. Wannan gidadanci ne. Ya kamata mu ƙarfafin matan su kansu su buɗe wajen waɗannan sana'o'in. Ko da yake matsalar da ake samu shine waɗansu malamai kuma a waje ɗaya da suke ba da ma fatawa duk wanda zai salon ɗin ma sai ta shiga jahannama amma ta wanka a jahannama. Kaga wannan ita ma wata matsala ce ta daban. Da aka samu waɗansu malamai da suka zafafa wajen zuwa salon ɗin ma kamar an je duk wanda ta je kamar ta shiga jahannama gaba ɗaya. Wanda wannan kuskure ne. Cikin ado da mata suke yi da kwalliya da suke yi, ko shakka babu akwai ababen da suke na haramun, amma akwai ababai da suke kuma na halal. To sai a tantance wanne ne na halal a ba su dama su yi, wanne ne na haram sai a hana su. Yanzu misali ƙarin gashi haramun ne, gyara girar ido a aske ta haramun ne, wannan la'anta ta zo cikin hadisi. Gyara wushiriya wannan haramun ne, da nassin hadisi la'anta ta zo akan wannan. To kaga wannan duk sai abin nan. Amma yanzu ƙunshi abu ne mai kyau, Mata har na annabi sun yi ƙunshi, sun yi lalle. Sannan mace ta gyara gashin kanta, wannan ba haramun ba ne ba. Amma mace ta yi bleaching dan ta karawa kanta fari, wannan haramun ne, ya shiga cikin tagayyar kalkin la. Adamu dan mace ta yi shampo ta gyara gashin kanta, wannan bai zama tagayyar kalkin la ba, tunda gashin baya dawama a haka. Yanzu za ta je ta gyara gashin kan yayi kamar na turawa, amma da an jika shi kwana biyu kuma zai koma yadda yake da, angulu ta koma gidansa na tsamiya. A sai ta zama tagayyar kalkin la ba. Saboda haka wannan ba za a ce ya zama tagayyar kalkin la ba. Tagayyar kalkin la abin da zai tsaya a yi. Saboda haka wannan shi dai kamata mu yi hatara. Dan haka ya kamata a ce su kansu mata musulmai su buɗe wurare na kula da gyaran gashi ɗin ko tsaftar mata ko kwalliyar mata wanda za su rinka yawa ƴan uwansu kuma ya dace da tsafta. A wurare haka da aka ci gaba da yawa, kamar za ka gani kamar a Kaduna, kamar a Kano, akwai inda za ka ga mata musulmai ɗin sun bubbuɗe suna yi, kuma ma ba ta yarda namiji ya shiga wajen. Mutum zai kai matarsa amma ba ya da yanci ya shiga wajen, sai dai ta shiga a yi mata ya fito, ta fito ta same shi a motar sai ɗauke ta tafi. To ya kamata su irin waɗannan a samu buɗewa. Har akwai wata uwa da ta buɗe da take gina wani wuri ƙato ne ma a Kano. Ta kai ni na gani dan ta nemi shawara a musulunci mai dace da mai bai dace ba. Wurare sosai na kwalliya ga mata, wurin ya ba da ƙaye sosai da sosai. A Turai ta ɗauko hoton abin, amma ta zo muka zauna muka yi tebulin ɗin su ga inda ya dace da musulunci, muka ce ne ya dace, nan bai dace ba, kuma ta rushe. Sosai wuri na kwalliya, in dai matar ka ta je ta fito shikenan kawai ba magana. Wuraren kayatarwa sosai da ƙunshi ne da menene komai da komai da sauransu. To kaga wannan yana da kyau haka, yana da kyau haka, dan kwalliya din yana da kyau. Sai ko mutum yana da kyau ba sai ya kara da wanka ba.
A nan ya mutu malam, har yanzu dangane da zuwa salon da kuma ƙunshi irin na zina da ake wa mata a kafa ko hannu, wasu wuraren akan samu maza ne sukan yi wannan, ko yaya?
To kaga wannan barna ce, wannan haramun ne, haramun ne, haramun ne, haramun ne. Ba kunshin ne haramun ba, shi namijin da yake yi shine haramun. Wannan kuma duk fitina ce da bature ya kawo. Yanzu wurare na gidajen kwalliya da ake yi a Turai, sai ka samu in namiji za a yi masa kwalliya mace za ta yi masa, in mace za a yi wa kuma namiji zai mata. Kaga wata barna. Wai shi namiji ba wanda zai gane ya yi kyau sai mace ce za ta gane ya yi kyau, ita ko mace ba wanda za ta gane ya ta yi kyau sai namiji. Saboda haka sai namiji ya je wurin gyara, wa zai aske masa gashin hamata, ya yanke masa farce, ya aske masa kaza, ya yi masa kaza, ya yi masa kaza, wai mace za ta yi masa. Wa zai masa tausa, duk mace za ta yi masa. Kaji wani cikin sannan wai kuma ita mace wa zai mata wannan, wai namiji zai mata. Kaga da wannan khutuwatu shaytan kenan da Allah ya ce la ta tabu khutuwatu shaytan. Wannan ko bai halatta ba wannan. Ya kamata mata ne za su yi wa mata koyi.
Allah ya wata malam, mai tambaya na tambaya ne game da jinin haila a watan Ramadan. Shin an ce sadaka ake yi ko kuma azumi ake ramawa?
A azumi ake rama, babu wata sadaka. Da jinin haila da jinin biki dukkanin su mace za ta rama adadin kwanakin ne da bata yi azumi ba.
Allah ya wata malam, mai tambaya na ta fana cewa shin yaya matsayin gaisawa da musafaha da ake yi a bayan sallah a musulunci? Ya zo a sunna ne ko kuma akwai aiki a kai?
Bai zo a sunna ba, ko da Shehu Usman dan Fodio ya ce bid'a ce. Gaisawa bayan sallah farilla, daga yin sallama in ce assalamu alaikum mu gaisa, assalamu alaikum mu gaisa, wannan bid'a ne. Ba da asali cikin sunna.
Har yanzu mai tambayar na ci gaba cewa to yaya bayanin ɗaga hannu biyu bayan sallama da ake yi a bayan sallah a bidiya ne? Ɗaga hannu a yi addu'a bayan sallah.
Daga hannu a yi addu'a bayan sallar farilla ya saba sunnar Manzon Allah. Bayan sallar nafila shine dace da sunna. A bayan sallar farilla manzon Allah yana yin abin da ake kira du'a ibada. Du'a ibada, addu'o'i na ibada shine azkar. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya zal jalali wal ikram. Ya karanta qul huwallahu kafa uku, qul a'udhu birabbil falaq kafa uku, qul a'udhu birabbin nas, ayatul kursi, subhanallah, subhanallah 33, walhamdulillah, walhamdulillah 33, wallahu akbar, wallahu akbar 34. Ko kuma ita ma 33 tukun na 100, la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir, da sauran ababan da suka tabbata a cikin sunna. Manzo Allah su kadai yake yi, in ya gama shi kenan. Amma idan an gama sallar nafila ko ba a yin waɗannan, sai annabi ya daga hannu sai ya addu'a. Wannan shine bambanci tsakanin farilla da nafila.
To Allah ya wata malam, mai wannan takarda na so a ja kunnen yara mata da waɗanda suke shirin matsatsen kaya, musamman ma a wannan lokaci.
Haramun ne ya mace ta sanya kaya wanda zai matsa jikinta ya rinka bayyana tsiraicinta. Manzo Allah ya nuna duk wanda ta yi haka la'ananniya ce.
Har kuma ya ce il anuhunna fa innahunna mal'unat, ko la'ance su in kun gan su domin su din la'anannu ne. Manzo Allah ya faɗi haka dan kausasa harshe gare su. Dan haka duk wanda take fatan tsira a gaban Allah ranar tashin kiyama bai kamata ta yi haka ba. Haka kuma bai kamata ta ƙyale ƴarta ko kanwata ta yi haka ba. A nan gurin ina ganin laifi ne na iyaye, domin duk uba mai kula da tarbiyya bai kamata ya ƙyale ƴarsa ta fita akan haka ba. Idan kana da ya aika ne zaka san irin dinkin da ya kamata ta yi. Dan kana zaka sayo atamfar, kai zaka sayo yadin, kai zaka sayo shaddar, kai zaka sayo lace din, sai ta yi kaya waɗanda suke na mutunci. Babu laifi ta yi kayan ado, dan rukuni ne na ya mace, dole sai da ado. Amma lokacin da za ta fita sai ta sanya hijabi. In ta je gidan da za ta je unguwa ta ninke hijabi ta ajiye ta yi adanta a ciki. Amma ta fito kan titi kamar da za ta je zaɓen sarauniyar kyau tana nuna ado, wannan haramun ne, kuma tana cikin la'antar Ubangiji. Duk wanda ta yi wannan ta tabbatar tana cikin la'antar Ubangiji tun daga lokacin da ta fita har ta koma gidansu. Don haka ya kamata ya hattara.
A yanzu malam, tambaya makamanciyar wannan mai suna so a yi wa ‘yan uwa mata gargaɗi game da suke wulaƙanta hijabi. Sukan sa hijabi in an rufe ta ɗauko ta jefa ta a kafaɗa hannayensu a waje. Sannan har yanzu tana so a yi magana a kan irin mata da suke yin skirt wanda ake tsara gaban ta ko yana nuna gurinta.
Wannan mutane da yawa suke yin tarayya akan shi irin wannan skirt din. Na farko dai iyaye, na biyu ita yarinya da ta sanya. To wanda ya fi kowa barna a ciki, wanda zai tawalla kibrahu, telan da ya dinka. Wallazi tawalla kibrahu kenan. Shi ya fi kowa laifi idan an tashi gobe kiyama. Idan ke buɗe ƙofar shaitan. Dan yanzu da wanda ya sai da giya, da wanda ya dakon giya, da wanda ya sha giya, da wanda ya dafa giya, waye wanda ba la'anan ne wa ciki? Akwai? A to wata ta yi tsiraici, wani kuma shi ne ya ɗinka tufafin a ji a yi tsiraici, shi ya kawo yayin ba. Waye fi shi barna dan Allah? Shi ne wanda fito wallahi kibra. Dan haka idan an zo an ci za a irin wannan ɗinkin, kar ka yadda. Dan haka sai lallon mata ina jin idan ba su yi hankali ba a cikin wannan zamanin da muke ciki, suna daga cikin waɗanda za su yi hawa ala gobe a kiyama in ba su duba ba. Kuma abin da ya ai ƙwarai da gaske yana daga cikin ai aikin barnan, don saboda kayan da ake wanda za su bi jiki, kai ka san babu yanda za a yi a auna wannan din in ba ya ɗaura tef din akan jikinta ba. Ya ɗaura tef din ya bi ta kirjinta, ya bi ta kwankwasanta, ya bi ta jikinta, sun ta ko ina, haka zai riƙa auna tef din a jikinta. Wani zai minti 10 yana auna ta, in yana da alwala kafin ya gama auna ta alwalarsa ta kare. Na tabbatar kafin ya gama auna ta alwalarsa ta kare. To wannan wani irin awo ne kenan? Wannan saba Ubangiji bai halatta ba, bai halatta ba.
Allah ya gama zama da ne akan hukuncin yarinyar da ɗaukar yarinyar da ta musulunta iyayenta suke musguna mata, yaya zan yi in ɗauki wannan yarinya ta zauna a gabana?
In kin samu damar ɗaukar ta, ki ɗauke ta mana, ki ajiye ta a gidanki ko iyayen ba su sani ba, dan ki ci addinin ta, ki kula da ita. In kin yi haka kina da lada mai yawa. Ki ba ta ilimi, ki ba ta tarbiyya. Irin waɗanda suke ɗaukan irin wannan, babban abin da ya kamata su lura da shi bayan sun ɗauke su, ba su ilimi. Kar su ɗauke su kuma kawai su ribace su wajen yi musu aiki kaɗai a gida. A lallai su ba su ilimi. Babu laifi su taya ko ayyukan gida, amma kuma ku ba su ilimi. Dai idan ba ku ba su ilimi ba kun ci amanar su. Ya kamata mu gane wannan.
Malam, ya halatta mace ta juya wa mijinta baya idan ya kira ta shimfiɗa idan mijin yana wari kamar mutum ko kuma bai yi asuwaki ba?
Kuma abin da ya hadda ba'a wanda ke kina wallahi gaskiyar su akwai mazajen da suke haka. Kaga wannan ba sabo ba ne ba, wato kwatar haƙƙi kenan. Wannan wani ɗan ƙaramin demonstration ne dan kwatar haƙƙi. Babu laifi ta ce ba wai na ki ba ne dan baka yi wanka ba ne. To amma abin da wani mai hikima yake cewa, idan zaka iya cin nasara ta hanyar ruwan sanyi, to kar ka ce sai ka ci nasara ta hanyar rigima. Yanzu wannan rigima ce kika nema, akwai kuma hanyar da zaki bi ki ci nasara ta hanyar ruwan sanyi. Ya zaki ci nasara ta hanyar ruwan sanyi? Idan lokacin sanyi ne, a wannan lokacin ki dumama ruwan ki tun kafin ya zo. Yana zuwa kika tare shi, bawan Allah wallahi ka gaji, dama na sanar da maka ruwa za ka yi wanka. Kika kama shi kika cire masa riga kika ajiye masa kuka tafi, ko in zo in tuɗa ka, wallahi ka gaji baban Saddiqa abin.
To kaga dai baban Siddiqa dai ina jin dole ya je ya wanka. Kin ga a nan gurin ba tare da kin daga takobi ba, baban Siddiqa dole ya wanka. Kar kuma in je in bugi kwano ko akwai wani baban Siddiqa a nan ya je. Ina jin wannan za ki ci nasara ta wannan hanyar. Wallahi mata kuna da makamai da dama, amma wani lokaci shaitan ne yake hana ku yin amfani da su. Ba wanda yake da ragwanci irin mace, ba ko mai ƙarfi irin mace. Haka wani mai hikima yake cewa ba mai ƙarfi irin mace, ba rago irin mace. Yace in za a haɗa kwanji da kwanji ragwage ne, amma in suka yi ado suka ci ɗamara irin tasu, suka kalle ka, suka canza gidan ido, to kuma sai daga kai mai ƙarfi ɗin gaba ɗaya makaman ka da sun zube, ɗamarar ka ta kwance gaba ɗaya. To amma ku ne ba ku yin amfani da wannan damar. Da haka matuƙar za ki iya cin nasara ta hanyar lumana, ba sai kin ci nasara ta hanyar faɗa ba. Amma ina faɗa muku a hakikanin gaskiya, da yawa daga cikin mazaje wallahi tallahi kazamai ne, kazamai na ƙarshe. Dan mutumin da zai je ya kwanta a ɗakin matarsa lokacin da zai barci bai wanka ba, wannan kazami ne na ƙarshe fa. Duk namijin arziki lokacin da aka ce bayan isha'i yayi ya shiga gida, farkon abin da zai fara yi wanka. Wani kafin ya ci abinci, wani bayan ya ci abinci ya yi wanka, ya ɗauki man goge haƙora ya goge haƙoransa, ya shafa mai, ya shafa turare, ya cire wannan kayan jikin nasa, ya sa kayan bacci. Kuma kayan baccin da zai sa duk lokacin da ya kwana 2 ko kwana 3 yana sawa, to kuma sun yi da cikin. Ba wai sai kaga annakiya a nan gurin ba, kamar su guban mai tsire, ba haka ake ba. Ba sai kaga annakiya ba, kwana 2 3 sun riga sun canja, sai ka sa waɗansu. Ya kamata kayan barcin ka 2 3 2 3 4 5 ko ma sun faka gwargwadon wadatar ka. Kana wankewa, kana sanya turare, kuma kullum ma ba turare iri ɗaya ba. Yau ka sa wannan ta ji kanshi daban, gobe wancan daban, jibi wancan daban. Sai ka rinka jin kamar wani ne daban, kuma kai din duk iri ɗaya ne, duk kai ɗaya ne. To amma har kai ka zo wanda sai haka baka yi abin nan ba, ga gashin hamata, ga baka yi wanka ba, ga gashin ka baka taje kanka ba, ga gemu baka taje ba, ka bar buruji kawai ka tawo haka wani karkuzu da kai, to ya za a zauna lafiya da kai? Wannan ba daidai ba ne ba. Wallahi tallahi manzon Allah ba haka yake ba, kuma duk sahabban manzon Allah ba haka suke ba. Sun fi kowa iya ado, sun fi kowa. Wai mun sani kazanta sai mu ɗauka wai kazantar kuma wai ta kawace da tsoron Allah. Har ma idan mutum ya ado wai sai a ce wai yayi ado, wai na yi ado, na je wani waje aka ce wai kaga ya ado kawai ba malami ba. Nace Allah ya isa, wato su malami ma ba sa ado, kun ɗauki addinin ma kazanta. Wato kun ɗauki addinin gargajiya. Wannan su suke cutar ma da musulunci a kasa gane musulunci. Ba wanda ya fi manzon Allah tsafta. Manzon Allah akan gane yaro a Madina in manzon Allah ya dafa kansa sai a ji wannan yaron yayi ne yana kanshi a cikin garin Madina, saboda ba abin da manzon Allah ya fito irin turare. Manzon Allah in zai yi baki, tufafin karɓan baki ma daban, tufafin karɓan baki. Wani sahabi ya ce na zo cikin masallaci lokacin da waɗansu ƙabilun Laraba suka zo shugabanninsu, ga Abubakar da Umar da manzon Allah, ya ce na gansa a cikin wani tufafi da ban taɓa ganin irin tufafin ba a rannan, sai a rannan kowa cikin kwalliya. Ma'ana wai mu kuma sai mu ɗauka cewa wai kazanta ma kamar wani rukuni ne na addini. To ya zami da fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu, inna Allah yuhibbu tawwabina wa yuhibbu al-mutatahhirina wa thiyabaka fatahhir. Allah ta mu gane.
A Allah ya gafarta malam, an yi maganar barin mace ta yi tafiya ita da direba ba tare da muharramin ta ba. Mai tambayar na cewa to misali tana wata makaranta ko haya institution kamar jami'a da sauransu, sai aka tura wai a ya halatta wani ya ɗauko ta a mota da sunan ya rage mata hanya ko dai da izinin miji ta wannan haka ta
An ko miji ya yi izini ma bai halatta ba. Muharramin ta ne shi wancan? Dole ko muharrami ko miji. Ai matsalar fa tana da girma ba. Wato rayuwar ta mu ce mun ɗauke ta da nesa sosai da sosai da addini. Mukan yi sallah ko shakka babu, da azumi da zumunci da ragon suna da sadakar uku da waɗansu abubuwa, wannan duk muna yi, waɗansu ababai da wanda suka halatta da wanda suka halatta ba. Amma yadda muke tsara zamantakewa, zamantakewa tana buƙatar gyara. Zamantakewa tana buƙatar gyara sosai da sosai. Ba da hanya wannan bai ya rage mata hanya wannan bai halatta ba. Muharraminta ne? Ba muharraminta ba ne, da haka bai halatta ba. Za su yi hira, za ta yi masa dariya, zai masa dariya, zai iya sha'awar ta, shi ba mala'ika ba ne ba, ita ba mala'ika bace ba.
A malam da yake yanayi ne na abin da ya shafi mata musulmai kuma ya ɗan taɓo aure. Yar uwa tana cewa yaya matsayin iyayen da aka kai musu sadaki yarsu suka ce ya yi kaɗan a mayar.
Eh, suna da dama su ce sadaki yayi kaɗan ko a ƙara. Suna da dama dan sun yi haka ba su yi laifi ba. Sai dai kawai abin da za a tunatar da su, dan yanzu ban san ba nawa ne aka ba su. Muka sani 500 aka ga musu ko 700 ko 1000 ko 2000, ba mu sani ba. Amma dai duk da shi sadaki ba a yi masa iyaka ba ta fuskar yawa. Manzon Allah ya nuna cikin hadisi ingantacce, ya ce auren da ya fi albarka shine wanda sadakinsa ya fi zama takaitacce, wato wanda ba a wahala ba da yawa, auren wannan shi ya fi albarka. Ba a san miji ya wahala da yawa. Shi kuma wahala ya danganci halin mijin. Wani sai ya kashe 50,000 bai wahala ba, wani ya kashe 100,000 bai wahala ba, wani kuma 10,000 ma ya wahala, wani kuma 20,000 ne bai wahala ba. Wannan wahalar abu ne da ba ya da wani jeji sananne, akan kalli samun shi wanda yake mai aure din, wato za mu ga tattalin arzikinsa shi mai aure din, sai mu ga menene abin da ba mu wahalar da shi ba, sai mu ɗora masa, to wannan auren ya fi albarka.
Allah ya gafarta malam, tambaya ta ƙarshe saboda lokaci. A shin da gaske ne mutumin da yake tafiya da iyalinsa baya ƙasar a duk inda yake?
A'a, ba da gaske ba ne ba. Idan iyalinsa na zaune ne a gari, kamar yanzu a ce misali ina da mace tana zaune a nan garin permanently, a nan garin take zaune dindindin, sai na zo nan garin, ba zan yi ƙasar ba. Ina da mace a Maiduguri tana zaune dindindin, sai na je Maiduguri, ba zan yi ƙasar ba. Amma an gayyato ni lacca nan garin, sai na zo nan garin da matata, ni da ita duk ƙasar za mu. Na je Maiduguri azumin Ramadana ni da matata, ni da ita duk ƙasar za mu yi har mu dawo. Ina fata an fahimta. Kai da ita duk matafiya ne, amma kuna zaune a garin ko ita tana zaune a garin, kai ka je ka dawo. Kaga wato ainihin idan ka je ka zama ɗan gari dan matarka tana zaune a gari. Wannan shine ake nufi.
Idan ita ta je ba, Allah ya gafarta mana.
Idan ita ta je ina?
Inda kake.
Idan ita matata ta zo inda nake, kamar misali ni ina zaune a Kano, ina da matata tana zaune a Damaturu permanently, sai ta je Kano waje na, za ta je ta dawo. To tunda ni mazaunin Kano ne, idan ta je can wurin ai can ma gida ne, saboda haka ita ma ba za ta yi ƙasar ba, za ta cika sallah ba, yadda ni ma idan na zo nan gida ne.
Kada maka wasu na ta ƙasar kwana 3 ne ingancin wannan magana?
Magana cewa ƙasar kwana 3 ne ko kwana 4 ne, haka waɗansu malamai suka faɗa. Amma manzon Allah ya zauna a Makka ya yi kwana 18 yana kasaru, ya je Tabuka ya yi kwana 18 ko wajen 20 ma yana kasaru. Ba haka dan ka yi kwana 10 kana ƙasar ba kai laifi ba. A aikata manzon Allah ya yi haka.
Na'am, Allah ya gafarta malam. Daga ƙarshe akwai a masu bukatan addu'o'i na alheri, akwai wanda take nema a yi mata addu'a ba ta da lafiya, Allah ya ba ta lafiya. Akwai masu neman aure, a yi musu addu'a Allah ya ba su mata da mazaje na gari. Akwai kuma masu bukatu na alheri, a roƙa musu Ubangiji Allah ya fallala musu ko mana gaba ɗaya albarkacin wannan wata na Ramadana.
Allahumma amin.
Sannan kafin addu'ar, muna ba wa waɗanda ba mu karanta tambayoyin haƙuri ba cewa an ware rana ya ce Lahadi da zama rana ta musamman don amsa tambayoyi. Akwai malamai da za su zo don wannan insha Allah a mako mai zuwa. Mu gode ya mu'allim, a shugabance mu da addu'a.
To dukkan wanda suke da bukatu na alkhairi, Ubangiji ta Allah ya biya mana bukatun mu gaba ɗaya, mazan mu da matan mu. Masu neman aure cikin mata, Allah ya arzuta su da mazaje na gari. Cikin maza, Allah ya arzuta su da mataye na gari. Kuma malamai waɗanda suke ƙoƙarin karantar da mutane addinin musulunci, Allah ba su kwarin gwiwa ya albarkaci gidajensu. Masu taimaka addinin musulunci ko da dukiyarsu ko da ikon su, Ubangiji ta Allah ya taimake su. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا ربنا إنك أنت العزيز الحكيم. وسبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.